Musrifu. Ko mutane ne waɗansu mutane masu ɓarna. To ya jama'a, wannan a cikin Yasin nake karatun nan ko bashi? Ina guru, ina laya, ina kambu, ina daga? Saboda haka sai aka zaɓe wani birni, sun ƙi karɓan wa'azi, sun ƙi karɓan sunna, sun ƙi ba mai da hankali, sun ɗauki zinace-zinace, waye-waye. In an tashi za a yi faɗa da masu wa'azi, sai a ce a je a ɗauko gobe da nisa a birni kaza, in yi tub za a mutu. To sai gurin da ake ce an yi tub za a mutu a Najeriya yanzu shine tudun mun tsira. Waye na ba Allah? Ko akwai ayar da za ta nuna haka? Eh, akwai. Wacce ce? Allah ne a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce innal ladhina a cikin Alƙur'ani mai girma Ubangiji madaukakin sarki ya bayyana cewa lalle ingantacciyar aƙida, innal ladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Innal ladhina amanu, lalle wanda suka yi imani, babu shirka, babu shakka, babu almara, babu guru, babu laya, sai mai Allah ya ce, mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani, yaya sanin makama addini yake a cikin littattafan fiqhun musulunci. Walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba a hada musulunci da shirka. Ce kai ne musulmi, kai ne dan secret society, ba wannan. Kai ne musulmi, kai ne mai rantsuwa da ƙaho, ba wannan. Kai ne musulmi, kai ne mai cewa maye ya ci maka ya, ba wannan. Kai ne musulmi, kai ne mai ce kana son hawa mulki a baka doka ka yanka jakuna 10, ba wannan. Islam daban, kafirci daban. Innal ladhina amanu, lalle wanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su gauraya imaninsu da shirka ba. Sai Allah ya ce ulaika lahumul amn, wa inna su ne da tsaro, su ne da aminci. Jama'a, a cikin fargaba muke ko a cikin aminci? Wallahi muna ganin ikon Allah. An samu a gaba da sharri tun daga Amerika, tun daga Isra'ila, tun daga kaza da kaza da kaza, amma ga mu fi amnin lahi. Jama'a, ko abu firgice muke? Wa ya tsare mana rayukanmu? Wa ya tsare mana mutuncinmu? Wa ya tsare mana addininmu? Allah, kai muke wa yabo, kai muke yi wa godiya. Allah, ka ƙara mana imani, ka ƙara mana musulunci, ka ƙara mana riƙon addini. Mutane sun lalace, sun ci kuɗin banza, sun kasa ƙarfi. Ka fi sabilillah, in Najeriya za a yi dan Allah, wallahi zama ɗaya majalisar dokoki ta Najeriya da majalisar da aka kira ta ta dattijai ta Najeriya, zama ɗaya tak, suna iya wacikawa su ga waye ne masifar Najeriya a cire shi. Talakawa za mu yadda ko ba za mu yadda ba? An yi hakan? Wanda kare za wai an rasa hanya, ƙarya ne. Akwai hanya, akwai hanya. Mu talakawan mana mu rubuta takarda mana, mu ce majalisar dokoki ku yi zama, duk mugun gwamna a cire shi, duk mugun shugaban ƙasa a cire shi, duk mugun minista a cire shi, duk mugun kwamishinan 'yan sanda a cire shi. Ba za mu iya wannan ba ne? To me yasa ba za a yi ba? Me yasa ba a yi? To tsoron nan, ni na nemi amfanin tsoron, na neme shi na rasa. Yanzu mutanen da suka tashi, oh, kaga abin tsoro nan, raga da ya fito daga sauran gidansa, ya bar gadansa, ya bar gonarsa, ya bar ƴaƴansa, ƴaƴa ya yi gabar, uban ya yi yamma, mowa ta yi kudu, ya yi arewa. Aka ce me ya ce? Ya tsorata. To ka samu nutsuwa kenan? Ka bar gidan da kake kwana, ka je inda baka kwana. Ka bar gun da kake da mata da 'ya'ya, ka je inda daga kai sai zomo ko kura. Wannan gudu mai amfaninsa? Wannan tsoro mai haifar? Bala'i. Sannan kuma Allah bai yadda kai ba.
Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Allah ya nuna duniyan nan tsoro ba zai mana magani ba. Wala tahinu, kar ku ji tsoro. Wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki. Duk tsiyar da kafir yake, kar ya bata maka rai, kai dai kar ka tsorata. Wa antumul a'launa, alhali ya ku musulmi, ya ku masu imani, ku ne a sama. Sharadi in kuntum mu'minina, in kun zamanto masu imani ba kwa shirka. Mushriki 100,000 ne, banza ne, ba komai a gurin. Mumini mai imani mai taimakon addinin Allah, muna tare da taimakon Allah. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaki addinin Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum, Allah zai tabbatar da rigadigan ku. Kai, na kira ga ma'aikatar tsaro ta Najeriya, a ce a duba 'yan sanda da kyau, a ce a duba sojoji da kyau. Iri biyu ne, akwai masu kyau a ciki, akwai banza a ciki. Ya, amma ni na faɗa abin da irin ganewa ta ce. Sai yanzu ga abin da aka yi a Nasarawa, wani ne kawai a annan daji kawai ya taso wai dole ko mutum musulmi ne ko kaza sai ya bashi wani ruwa ya sha, ba haka ba. Amma duka wai kuma ƙasar akwai soja, ƙasar akwai 'yan sanda, ƙasar akwai SS, ƙasar akwai maluma, ƙasar akwai sarakuna, ƙasar akwai samari, ƙasar akwai masu basira. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai, wani abun kunya da yawa yake. Suka zo suka tsare hanya kwana da kwanaki, dodo daga daji ya tsare wa gwamnati hanya a Najeriya. Wataƙila ni ɗaya na ji. To yanzu wai ku jama'a ji yawan nan namu, yanzu an sallama kenan. Inyamuri ya zo ya kori mutane a Najeriya ta arewa gaba ɗaya. Inyamuri. Duk samarin nan namu, duk 'yan takardar nan namu, duk mahaddatan alƙur'anin nan namu, duk malamai masu wa'azin nan namu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To, ni dai ga shawarata, jama'a, mu koma ga Allah, mu duka addu'a, mu duka aiki, banda sakaci. Ni da nawa kenan. Amma na ji wani janar na soja, shi ma ya ba da tasa shawara. Na faɗa, watakila za ku tuna shi. Ya ce 'yan Najeriya, musamman ta arewa, ya ce kowa ya kare kansa, in ji wani janar ɗin soja wai. Ya faɗa a rediyo. Ya ce kowa ya ƙoƙarin kare kansa, amma janar ne na soja. Wataƙila ma ya taɓa yin mai anguwa, ko ya taɓa yin sarki, ko ya taɓa yin wani abu dai. Ya ce shi ra'ayinsa kowa ya shirin kare kansa, in ji shi. To ni ba nawa ra'ayin kenan ba, ni nawa ra'ayin shine mu koma ga Allah, mu yi gaskiya, mu yi riƙon amana, mu cika alƙawari, kuma kar mu ji tsoro. Insha Allahu wa'annan mayaudara masu kashewa Allah bayi, to tasu ta ƙare da ikon Allah. Yawa, ina za mu kai? Za mu kai wa Allah ƙara. Yawwa. Wani kuma ya ce mun, kaga ta janar ɗin can fa, shi ma fa ba ƙashin yarwa ba ne. Na ce, ya ce kowa ba da ra'ayinsa ba. Ya ce kaga tunda ka hango alamar ga wani can riƙe da gwarmi ya taho, kuma in kai wasa zai raba ka da shanunka, in kai wasa zai raba ka da gidanka, in kai wasa zai raba ka da sallah. Ya ce to ni ta janar ɗin can, ya ce ina ganin akwai wani. Na ce to ni ai ban hana ka bin na janar ba. Na hana ka bin a cikin jawabi na, na ce ka ku bi ta janar da ya ce kowa ya kare kansa, na hana ku? Amma ni ko ya hana nan faɗi cewa ku yi addu'a. Ku yi addu'a jama'a. A gyara hali jama'a. Kar a ji tsoron inyamuri jama'a. Kar a ji tsoron kafirai jama'a. Kar a ji tsoron CAN jama'a. Yawa, domin CAN ta cuci Najeriya. Domin CAN ita ce ta yi ta sai uniform ɗin jabu. Yau ga ɗan sanda ya zama banza a Najeriya, sai a tara guda kaza a kashe. To, akwai na jabu, akwai mai kyau.
Sanda na dinga cewa ma'aikatar tsaro, ku lura da kan ta yi ta sai motoci Hilux na ƙarya, ta sai uniform ɗin ƙarya, za su cire wa 'yan Najeriya ganin darajar soja. Kan za ta cire wa 'yan Najeriya ganin darajar 'yan sanda. Kan za ta cire wa 'yan Najeriya ganin darajar SS. To yanzu a ce da sojanka da ɗan sandanka da SS a ƙasar ku ba a ganin darajar su, za a tashi wai wani matsafi wai ya kashe guda 100. Kai, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya jama'a, abin da aka faɗa a labari ni dai ban yarda da shi ba. A ce marar wanda ba shi da training, wanda ba da kuɗin sayan makami, an ɗauko Hilux kaza da 'yan sanda ya kashe su kaf, wai da wuƙa. Ni yaushe za a gaya min wannan yadda? Ni a guri na miyagun 'yan sanda ne suka je suka kwanta a hanya. Miyagun wanda aka yi mitin da su a gidan gwamnati, aka ce za a je a buɗe hanyar matsafin nan, sai waɗansu suka riga suna cikin mutanen su, sai suka zo suka ce to an yi mitin a gidan gwamnati za a yi kaza, watakila zai waye haka. To watakila yanzu abin da za mu jira gwamnati za ta ce an duba, an duba, ba a gane su ba. Ku duba da wa aka yi mitin a gidan gwamnati, da wa aka yi mitin na security, a duba a gani, a bincika su.